Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, saƙon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne.
Duk ɗan amana za ka ga mai mutunci ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne.
Maganar mutunci ga kowa kuma abun so ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne.
Mu tsare mutunci mu bar zagi ga kowanne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne.
Saƙon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Bismillah Allah rabbi ka ƙara karewa.
Baiwar da kai yo gare mu ka ƙara ninkawa.
Ka daɗo dubu na salati babu yankewa.
Kan Mustapha shugaba makura a kyawawa.
Ahali sahabbansa babu guda na yadawa.
Ka sako waliyai riko da bazar su sunna ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Jagora gwarzo kai ne madugun aike.
Nisa na zango ba a kure kanan take.
Babbar katanga mai hana 'yan gida leƙe.
Wuce 'yan hamayya a makircin su take.
Kowa ya shirya ga mai share duka koke.
Kuma ɗaura sulke miyo tafiyar jihadi ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mai za a fasa a ja doki ya ɗau kura.
A biyo sahara a firgita tinkiyar saura.
Ga Abba Ɗanlami tawagar mutum bara.
Dan mu zumuncin mu ya wuce jibare lura.
Ɗan Kwankwasiya akwai shi da ƙoƙarin kara.
Zai kama hannunka ko da shi makaho ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Kayo wakilci su wancanan ka sai hauka.
Kai kai ya aiki wanin ka gini kamar toka.
Ka buɗe fili suna ta zuwa suna yanka.
Sun mamaye ko ina gadon uwa kaka.
Ba sa tunanin watan wata rana sun sauka.
Bera ya shirya akwai tarko na kamu ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Tafiya da oga akwai riba mu damƙe shi.
Mu riƙe amana wanda ya bi shi ya ƙoshi.
Mu ne da riga muna ƙyallin farin goshi.
Suke da mulki amma a hakan suna ƙyashi.
Ƙarami da babban su oga ne ya ɗora shi.
Duka mai butulci ku ƙara faɗi da kiki ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Fito mu shirya miyo tafiyar fita zakka.
Mu kawar da cuta da makirci mu kare ka.
Gangar amana ta tsumu ga ta mun doka.
Mun gyara tarko burgu za mu kama ka.
Sai kai bayani akan ka da ma iyalinka.
Ka rubuta wannan mu dai masu shaida ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Kai Kwankwasiya ko ka mace kana zaune.
Da yawa suna nan a zaune jigun kamar zane.
Tijjani Gandu ni dai ɗan ɗariƙa ne.
Ita ko ɗariƙa kaga fitar ta illa ne.
Ba na butulci ko da wani naiwa waƙa ne.
'Yan Kwankwasiya masu yawan biyayya ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mun goda Allah Kwankwasa ne uban gayya.
Baban Mustapha marayu na ga ka goya.
Kai ne uba yanzu gata gun kani yaya.
Baban maji daɗi na ga salon ka sun koya.
Najeriya na jira maza madugu shirya.
Ko su ki ko su so mulki na Allah ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Guga na ƙarfe ɗauki kwaramniya babba.
Ka Kwashe maki lamba ta yabo da kakkarba.
Kafi su fico su kambala ja'u sai kwaba.
Ku gaya wa 'yan cushe babba ake kira babba.
Tafiya da maduguwa yayi bai ci riba ba.
Saƙon matashi a faɗan Lami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Saƙon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, saƙon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne.
Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan